'Yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan shekarar za mu yi magana akan matsayin Annabi sallallahu na abin koyi. Ya kamata a yi koyi da shi a rayuwa. Don haka Allah shi yasa Annabi ya zama role model. Allah shi yasa Annabi kasance abin koyi. Cikin halayen Annabi sallama na gari wanda yake buƙatar mu koya shine na girmama surukan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana girmama 'yan uwan matan shi, yana girmama 'yan uwan Nana Khadija da ƙawayen Nana Khadija. Ba Annabi shine liman, shine shugaba, shine alƙali, shine mai yanke husuma, shine mai jan rundunoni zuwa yaƙi, shine wanda kowa ke kama matsala ta wanda ba su da abinci su zo inda shike, wanda ke buƙatar fatawa ta zamantakewa su zo inda shike, wanda suka yi sabon Allah su zo inda shike. Amma duk da haka ne yana da mata tara. Zai shiga ɗakin matan shi ɗaya bayan ɗaya, yusallimu alaihinna, yana musu sallama kowace, an tashi lafiya, ya kwana, an tashi lafiya, lafiya lau aka tashi, ya wuce. Mata tara sai ya je gaba ɗai. Ta ƙarshe ita ce wadda yake kwana wurinta, sai ya tsaya wurinta, in ya zo shi kenan sai ya ci gaba da yini ne a wurinta. Wani mutum in zai yi aure, zai ci mutuncin waɗanda annan, zai fita batunsu, zai yi gaba da su, zai yi musu tsawa, zai ga ba su iya komai ba. Annabi sallallahu alaihi ba haka yake ba. Wasu iyaye suna ƙoƙarin zaɓa ma 'ya'yansu sunaye masu daɗi. Ba laifi ba ne suna mai daɗi, amma dai wanda ya fi suna da adda asali suna annabawa, da an tambaye shi aka ce wannan sunan wane? Ke suna annabi ne, wannan sunan sahabi ne, wannan suna Abdullahi ne cikin sunayen da Allah ya fi so. Annabi sassa yakan tashi musamman ya je ziyartar jikokin shi. Don haka yana da kyawu kaka ya dinga zuwa ziyartar jikokin shi. Annabi sallallahu yakan yi haka. Cikin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi ke yi da jikokin shi, yana sumbuntan su, kamar yadda ya sumbunci Alhassanu da Alhussein. Hadisi na cikin Sahih Bukhari. Akwai addu'ar da Annabi sallallahu ke wa jikokin shi, kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Annabi yana ce musu: u'idukuma bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ina tawassuli da kalmomin Allah cikakku, da su nake mai muku tsari, min kulli shaytanin wa hamma, daga dukkan wani shaytani, shaytanin nan na mutum ne ko aljani, min aljinnati wan nas, wa hamma, da duk wani abu mai dafi, mai cizo,